Sanannar al'ada ce ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu, ba da tallafi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman a lokacin bukukuwa. Waɗannan buhuhuwan shinkafa ne mai nauyin kilogiram 50 guda 300 da buhuhuwan semovita guda 200 da ɗan majalisar tarayyar ya samar don rabawa ga hukumomin tsaro da ƙungiyoyin mabiya addinin Kirista da ke wannan jiha yayin da suke shirye-shiryen bukukuwan ƙarshen shekara ta 2025. Gudunmuwar na da manufar sauƙaƙa musu ɗawainiyar da ke tattare da bukukuwan da kuma ba su damar gudanar da su cikin walwala. Shugaban kwamitin raba tallafin kuma tsohon kantoman majalisar ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Alhaji Sadiq Mai Turare, shi dai ne ya jagoranci hannunta kayan abincin ga jagororin hukumomi da ƙungiyoyin da suka amfanar. Hukumomin tsaro da suka amfana da tallafin sun haɗa da rundunar 'yan sanda ta jiha, rundunar soji da rundunar tsaro ta Civil Defense da hukumar kashe gobara ta tarayya da ta kula da gyara hali da kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa. Sauran su ne hukumar kare haɗura ta ƙasa da hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa da ta kula da shige da fice da dai sauransu. Haka ma an faɗaɗa wannan karamcin zuwa ga ƙungiyoyin Kiristoci daban-daban da ke wannan jiha.
So muna godiya ƙwarai gare shi, kuma muna mai fata alheri. Abubuwan da aka bamu, insha Allah za mu yi amfani da su kamar yadda ya dace, kuma kada a gaji da mu a matsayin ma'aikata.
A saƙonsa ga waɗanda suka amfana da tallafin, ɗan majalisar tarayyar musamman ya yi kira ga Kiristoci da su yi amfani da lokacin bukukuwan wajen gudanar da addu'o'in wanzuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Da fatan Allah sa alkhairi kuma a wanye lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Jagororin waɗanda suka amfana da tallafin, ciki har da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Balarabe Maikaba, sun yi godiya ga ɗan majalisar tarayyar bisa wannan gudunmuwa tare da ba da tabbacin raba tallafin yadda ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.